Kaga yake ji kaman ba daɗi. To ba a maka hasada sai Allah ya ɗaga darajarka. Duk samari ba su san matsala hasada ba sai ranar da aka suka shiga neman aure. A nan za su ga sharrin mahasada. Mutum wani ranar da za a ɗaura masa aure washe gari baya iya barci. Don wani ya je gidan da yake neman aure ya ɓata shi iya ƙarfinsa. Wallahi sai dai Allah ya ɗauka ya baka, ba wayanka ba, ba kirkinka ba. Haka ne ko ba haka ba? To kar mu riƙa damuwa da 'yan hasada, hasada ga mai rabo. To kun ji ko? Allah mun gode maka. Jama'a, dan Allah, dan girman Allah, wannan alherin da Allah ya ba mu na musulunci, wallahi mu riƙe hannu biyu mu bi sunnar ma'aiki alaihi salatu wassalam. Idan shaidan da Yahudu da Nasara za su kukula, su kumbura, su fashe, kar mu damu da su. Domin mu musulunci nan da Allah ya ɗauka ya ba mu ya farfa mana asiri ne. Ko ba sai Yahudu ya daina jin haushin ka kai. To saboda haka ya jama'a, mu riƙe addini da kyau. Mala'ika Jibril Allah ya aiko shi don nuna muhimmancin karantarwa. Gashi nan ƙarara a hadisi mai tsayi. Kuma khalifa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na biyu, sai na Umar radiyallahu ta'ala anhu, shi ya rawaito shi. Yace bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam zata yawmin iz tala'a alaina rajulun shadidu bayadi thiyab shadidu sawadi sha'r la yura alaihi atharu safar ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه فقال: يا محمد صلى الله عليه وسلم، أخبرني عن الإسلام. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. Bari mu zango ana. Wato sai na Umar ya ce wata rana muna zaune inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Kaga tsarin musulunci ba tarwatsewa ake ba, akwai makaranta, akwai malami mai karantarwa. Sahabbai tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam suna zaune. Istala alaina rajul, sai ga wani namiji mun hango shi ya hudo ya taho zuwa gare mu. Kawai ya taho, wannan namiji ba zan bar ka sai ka mun tambayoyi ba. Sufarsa shadidu bayadu thiyabi, mai tsananin farin tufafi. Islam baya son ƙazanta. Saboda tsaba gaskiya, shi musulmi yana yawaita sa farin tufafi, don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yawaita sa farin tufafi. Yana ado da baki, yana ado da kore, yana ado da launinnika daban-daban, sai dai launi wanda yake mai ruwan waya to bai ba shi mahimmanci ba. To wannan mai tsananin farin tufafi ne, ka san farin tufafi shi ba haɗa baki da shi a ɓoye datti. Abu na sauka sai ci ka gan shi. To shi wannan namiji da ya zo, shadidu bayadu thiyab, shadidu sawadi sha'r, mai tsananin baƙin gashin gemu, ina ganiyar ƙarfi. Kasan gashin wani wato Sai ka gan shi a ƙuƙƙudure, a ƙuƙƙudure, a ƙuƙƙudure. Mai jawo? Wataƙila watansa guda bai wanka ba. To haka ko irin wannan tsari a gurin matsafa dai na san ana gani. Amma musulmi kam akwai wanka, akwai wanki, akwai tsaftace dandanin jiki, akwai yi wa gashi amfani da targeshe, a tsefe shi ko kuma ce kum, ya shiga layi yadda ya kamata. To wannan bako ya zo haka, da ya zo kawai shi ya san manufa inda za shi, kuma karantarwa yake. Ya taho kai tsaye, kuma la yura alaihi atharu safar. Duk cikinmu ba wanda yake ganin wata alamar irin abin nan da muka saba ganin matafiyi da shi, annakiya, ƙura, waye, ka ce na ga wani mutum amma daga nesa yake, na gan shi da ƙuran mota ko ƙurar kaza, ƙurar kaza. La yura alaihi atharu safar, ba wata alama ya fito nesa da zaka ce a'a, ka gan shi da gizo, ko ka gan shi da ƙura, ko ka gan shi da annakiya, ko datti, ko kaza, garau. To kaman kenan ba daga nesa yake ba kenan. Yadda ka san mutum ya ɗayi sababin kaya farare sak, ya gama wanka, ya yi tsafta, ya sa su kawai sai ya shigo gurin. To sai dai inda zaka gane ba da kusa yake ba, wala ya arifuhu minna ahad. Duk cikan majalisar nan ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗayan mu ba wanda ya san shi. To nesa yake kenan, daga nesa ne. Ya ta tafiyarsa hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam, sai da ta kai ya je ya zauna zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zama na kud da kud. Wa asnada rukubataihi ila rukubataihi, sai dangana gwiwoyinsa zuwa ga gwiwoyin manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Gwiwarsa ta dama ta taɓa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta biyu ta taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bai tsaya nan ba, wa wada'a kaffaihi ala fakhizaihi, ya ɗora tafukan hannunsa na dama da na hagu ala fakhizaihi, akan cinyoyinsa. Yau wayan sun suka ji lamiri ya zo na sai kuma ce, sai suna cewa wai ai akan cinyoyin shi bakon ne. Amma kuma wata ruwayar hadisin sai ta kunyata waccan magana, sai ta ce wa wada'a kaffaihi ala fakhizayyin.